Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Sangartacce. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 8 wajen da kamar zai fasa ƙasa yadda yake tafiya. Mota ya shiga ya kunna ya bar hospital ɗin. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Mota ya shiga ya kunna ya bar hospital ɗin. Kafin ya ɗau waya ya kiran namban Miriam, ko ringing ɗaya bai gama yi ba ta ɗauka. Da ƙyar ya iya tattaro kalaman bakin shi ya haɗa tsabagen baƙin cikin da yake ciki. Ya ce, "Ki same ni a gidana." Bai ma jira me za ta ce ba ya buga wayan akan ɗayan seat ɗin ya ci gaba da tuƙi. Har ya kai gidan, a ƙofar gidan suka haɗu, ita ma ta taho da tata motar. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ya mai gadi ya buɗe mai. Ya shiga, ita ma ta biyo shi a baya kafin ta yi fakin har ya fito ya cikin gida abin shi. Bin shi ta yi da kallo tana murmushi. Wa kuma ya ɓata wa ayin ɗina rai? Dariya ta bayan ta gama fakin kafin ta ɗauko jakarta. Ta buɗe ta ciro hoda ta ƙara shafawa. Ta ciro ma spray ta feffesa don ta san ayan ya tsani baki na wari. Fitowa ta yi daga motar ta yi cikin gidan. Baya sitting room ɗin, sai dai kamshin shi da ya cika ko'ina. Hakan ya sa ta wuce bedroom ɗin, yana kwance kan gado ya rubda ciki ya dafa kanshi. Tsugunawa ta yi a ƙasa ta kai hannu tana shafa mai kunne, a hankali ta ce, "Wa ya ɓata ma rai, baby?" Bude idanuwan da suka yi jajir ya ɗora a kanta, hakan ya sa ta miƙe sai ta fara cire kayan jikinta. Tas ta cire kafin ta hau kan shi ta fara kissing ɗin shi ta ko'ina. Ta daɗe tana yi, ta shafa nan ta shafa can, sannan ya jiyo ya kamo ta. Da kanta ta cire mai kaya, nan fa ya fara maida mata da martani. Dan ga baki ɗaya fashin da ya sai da ya sauke shi a kanta. Tsabagen wuya har da kukanta sosai, sai wuraren biyu ya ƙyale ta. Ya jiyo da kallanta yanda take saukar da ajiyar zuciya ya ce, "Je ki dafa min abinci." Ware ido ce ta kalle shi sai kuma ta kasa magana, haka nan ta miƙe ta fita daga cikin ɗakin. Kicin ta shiga ta soya kwai don abin da kaɗai ta iya dafawa kenan. Ta haɗa tea ta haɗo a tire ta kawo mai. Kallon abincin yayi ya ture ya ce, "Ke ki ci, I can't eat this." Ya ɗau wayar shi ya musu order food online. Haka suka wuni ranar suna abu ɗaya, ko sallar azahar bai yi ba bare na la'asar. A ranar 1 na dare ya farka daga baccin da ya gaba da shi. Kallon agogo ya ga 1 na dare, da sauri ya tashi ya sa kaya. Duk iskancin shi baya kwana a waje dan ya san Abba na zuwa ɗakin shi duk asuba ya tada shi su je masallaci. Yana gama sa kaya, ko tsayawa saka botirin wandon da ɗaura belt bai yi ba, ya ɗau wallet ɗin shi da ke kan durowan gefen bed, ya ɗau key ɗin shi ya fita da sauri. Ya shiga mota ya yi gate. Gateman da ke bacci ya fito ya buɗe mai gate. Wajen minti 15 ya kai gidansu, ya shiga ya parking side ɗin shi ya buɗe ya shiga. Yana ƙoƙarin maida ƙofar ya rufe ne mami ta turo ƙofar ta shigo tana mai wani irin kallo. Dan dukar da kai yayi ya ki bari su haɗa ido, ta maida ƙofar ta rufe. Shi kuma ya matsa jikin doguwar kujerar ɗakin ya tsaya, a hankali ya ce, "Sannu mami. Daga ina kake da wannan lokacin?" Ta jeho mai tambaya, baki ya buɗe zai yi magana ta tara numfashin shi ya ɓata ta ce, "Kar ka gaya min daga clinic kake, saboda ba daga can kake ba. Tun ƙarfe 8 muka kira aka ce min ka bar clinic ɗin tun ɗazu." Kasa magana ya kan sha ƙasa, takowa ta yi ta matso kusa da shi. Ta kama haɓar shi, hakan ya sa ya ɗaga kai suka haɗa ido. Ta ɗaura fuska ta ce, "Buɗe bakinka, ka fara shaye-shaye ne?" Sai a lokacin ya ɗan samu ƙarfin magana, a hankali ya ce, "Mami, I'm a doctor. Kuma sai na dinga shaye-shaye bayan na san illar hakan?" Bakin shi ta da kallo jin bata ji warin giya ba kam.
Ta bi jikin shi da kallon tuhuma dan bata yarda da shi ba. Idanuwanta ne suka sauka kan red lipstick ɗin da ke jikin farar rigar shi. Alamun kiss ɗin bakin mace. Ranta ya wani irin mungun ɓaci, ga wani irin zafi da ta ji zuciyarta na yi. Ta kama kwalar rigar shi ta riƙe da kakkausar murya ta ce, "Waɗannan abin da ke jikin rigar ka, yi min bayani." Kasa magana ya kan shi a ƙasa, ya ki bari su haɗa ido don tun da ya ga tana kallon rigar shi, shi ma ya kalli abin da take kallon. Shirin da ya mata ya mungun ɓata mata rai. Hakan ya sa ta ƙara kama kwalar rigar shi ta jijjiga shi da duka ƙarfinta. "Ba da kai nake magana ba, ka raina ni."
Kasa karasa maganan ta saboda wallet ɗin da ke hannun shi da ya faɗi garin jijjiga shi da ta yi. Ga condom a cikin sachet kusan guda huɗu, duk sun watse a ƙasan falon. A hankali ta sake shi, ta tsuguna ta ɗauko guda ɗaya tana karanta rubutun da ke jikin sachet ɗin. Sannan ta kalle shi, ko kwakwaran motsi ya ma kasa har yanzu kan shi a ƙasa. Dawowa ta gaban shi ta ɗauke shi da mari mai kyau tana nuna mai leda. Sai kuma ta faɗa kan kujera ta fashe da kuka sosai. Rintsa ido ya jin yadda kukanta ke sa zuciyar shi ke soyuwa. Ya tsani ya ga mami na kuka. A hankali ya tsuguna a gefen kafarta ya ɗaura hannu akan cinyarta kamar zai yi kuka ya ce, "I'm sorry, mami." Ko kallon shi bata yi ba sai da ta ci kukanta ta ɗan ji. Dan ji take yi kamar za ta yi hauka ta share fuskarta. Ta mai murmushi mai ciwo ta ce, "Ba ni zaka ce ma in yi haƙuri ba, me ka mini? Kai da mahaliccinka ne shi kama laifi ayan neman mata?" Ta yi maganan tana girgiza kai. Ta ƙara nuna shi da yatsa ta ce, "Ban taɓa sanin lalacewarka ta kai nan ba. Mahaifinka ya tunkare ka da maganar aure ka ce san baka so. Dama ya za a yi ka so auren sunna tun da kana da matan banza?" Dariya ta mai ciwo don har kwalla sai da ya fito. Sannan ta ƙara share guntun hawayen da suka zubo mata tana kallon shi. Nan da jikin shi duka ya sanyi ta ce, "Mahaifin naka ma neman kashe shi kake yi da bakin ciki da tunaninka. Gashi can tun safe da ka mai rashin kunya ka nuna bai isa da kai ba, ya kwanta rashin lafiya. Ka kashe mu duka ka huta. Ka bar mu a rayuwarmu, babu mai takura maka kuma mun fita daga rayuwarka. Ka bi mata ka sa matsiyatan kaya, ka je fati da sauransu. Duniya ta ishe ka riga da wando har da malam malam ma." Ta miƙe tsaye za ta fita, da sauri ya riƙe mata hannu ya miƙe tsaye. Idanuwan shi sun kada sun yi jajir kamar zai yi kuka. Dan tun da yake mami ta sha fushi da shi amma bata taɓa mai maganganu haka ba irin na yau. Na yau fa kamar ma baki ta mai. Hannunta ya riƙe kam ya rungume ya ma kasa magana. Hakan ya sa ta mai wani irin mungun kallo ta ce, "Sakin mini hannu." Girgiza kai yayi da muryar shi da sai bala'in rauni ya ce, "Mami please, I'm sorry. Naji wallahi na yarda zan aure ta ɗin. Dan Allah mami." Fizge hannunta ta wuce fat ɗinsu don dama ta zo kiran shi ya duba Abba ne dan zazzaɓi yake jikin shi yayi zafi. Tana shiga ta rufo ƙofa ta sama. Ya fi minti 5 tsaye a wurin sannan ya wuce fat ɗin shi.
Wuraren ƙarfe 9 na safe, ya sallama a bedroom ɗin Abban wanda daga shi sai Baba Suleiman da ke gefen shi. Fuskar Abban ya kalla aiko ya ga ya rame mai sosai. A hankali ya karasa shiga ɗakin ya gaida Baba Suleiman kafin ya kalli Abba da ya ma ya kallon shi. Sai ma magana da ya ci gaba da ma Baba Suleiman. Ya ce, "Good morning, Pops." Ko kallon shi Abba bai yi ba, first time in this life da Abba ya fushi da shi. Baba Suleiman kam gintsa dariyar da ke cin shi yake, dan zai so ya ga yanda yayin shi zai yi fushin nan ya kai. Zama kusa da Abba yayi ya ɗaura kanshi akan kafaɗar Abba. A hankali ya ce, "Pops, I'm sorry." Ko kallon shi Abba bai yi ba, hakan ya sa ya sauƙi ajiyar zuciya. Ya rintsa ido sabida yanda maganar da zai faɗa ke mungunya mai ɗaci a zuci da baki. A hankali ya ce, "Okay, na amince, na yarda zan aure ta." Da sauri Abba ya jiyo farin ciki ya wani lallaɓe shi ya ce, "Ba na son iskancin kafa boy. Da gaske kake?" Gyaɗa mai kai yayi da ɗan murmushi ganin for the first time tun da ya shigo ɗakin Abba ya murmushi. Da sauri Abba ya kalli Baba Suleiman ya ce, "Alhamdulillahi. Yau Juma'a ko Suleimanu?" Cikin jin daɗi Suleiman ya ce, "Iyaya. In Allah ya kai mu gobe Zaria za mu da sassafe kuwa mu je mu nemo mai aurenta. Boy, har da kai za a sabida ku sasanta da yarinyar. Bari na kira Alhaji Hashimu abokin shi ya shirya tsayawa." Tsayawa yana kallon fuskar baban nashi wannan farin cikin haka. Karfe 11 ta masa a ƙofar gidan su Bilkisu ne. Duk suka fito daga mota sun ci manyan kaya suka aika a masa sallama da malam. Cikin mintunan da ba su wuce 3 ba ya fito aka gaggaisa sannan ya jagorance su zuwa cikin gida. Falon shi ya kai su inda baban wan shi da ya zo daga Sokoto yake zaune yana duba wani littafi. Nan fa aka fara gaishe-gaishe, wani sabon hira ya kace mai tsakaninsu. Ji yake yi kamar ya mutu dan bakin ciki. Sai bayan hiran ya ɗan lafa ne shine Abba ya gyara zama ya kalli yayan baban mai suna Malam Ismail da kuma baba da ke zaune gefen shi. Ya ce, "Malam, zuwa mu ɗin mai dalili ne. Dan da ƙoƙon barar mu muka dawo fa." Ɗan dariya irin tasu ta manya ya dafa kafaɗar Ayan da ke sanye cikin farar shadda. Kan shi a ƙasa ya ce, "Ɗana fa ya ce yana ciki tunda ya ga Bilkisu. Shi ne muka zo nema mai aurenta idan za a ba mu." Ya ƙarashe maganar da wani irin murmushi akan fuskar shi.
Tunda yake maganar, jikin Baba da Malam Ismail yayi sanyi. Gyara zama ya ce, "Ai mutuncin kaɗai ya isa ya sa na baka koma me kake so. Dan sanin ka da nai na wannan ƙaramin lokacin, na gane kai mutum ne mai mutunci, mai son jama'a, ga sanin haƙƙin musulmi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba." Ya ɗan yi shiru, sannan ya murmushi ya ce, "Ita ‘yar wajen ta Bilkisu da yake so, na riga na ba da ita tun tana ‘yar ƙanƙanuwa. Na ba ma wani yaro na tun yana ɗan ƙarami aka kawo shi karatu a wajena. Yanzu haka ma ranar Juma'a mai zuwa ne bikin su." Wani irin daɗi da farin ciki da ya rufe shi sa ya ɗan murmusa kafin ya ɗan saci kallon fuskar abban shi. Yanayin yadda ya ga fuskar abban nashi ne sa ya ji wani irin mungun tausayin tsohon ya kama shi. Daidai nan wayar shi ya ringing, abin da ya ratsa shirin da ɗakin yake nan. Duba wayar ya, sannan ya ɗan kalli Abba a natse ya ce, "Daga asibiti ne, bari na amsa." Excusing kan shi ya fita daga ɗakin ya hanyar zaure. Tun safe tana gidan Baba ana mata gyaran jiki, sai yanzu aka gama, fatarsa har wani sheƙi take yi. Marin dogon hijabi ne a jikinta mai hula, sai kallon motoci biyun da ta gani a ƙofar gidansa take. Ganin babu ko almajiri ɗaya balle ta tambayar su waye suka zo, dan an tashe su sun tafi bara, yasa ta wuce ta shiga zaure. Isiyaka da ta gani tsaye yana ƙoƙarin maida tawada cikin wani jaka da ke makale jikin bango, yasa ta yi murmushi za ta wuce. Dan Baba ta ce su daina zance tun da bikin ya kusa. Ya ce, "Ba magana amaryar Alaramma?" Ɗan jiyowa ce ta kalle shi, sai kuma ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Me wai? Ba ka ce min za ka fita ba, me kake yi da har yanzu baka fita ba?" Ijiye tawadar ya ɗan matso kaɗan dan da gab sosai a tsakaninsu. Ya gyara tsayuwa da kyau sannan ya ce, "Zan je na siyo fentin da za a ma ɗakinmu ne, kin ga gidanmu na can ƙauye ba dai kyau ba. Akwai bishiyar mangwaro, kashu da gwaiba a tsakar gidanmu, har da na agwaluma ma." Zaro manyan daradaran idanuwanta ta yi ta ce, "Ta gaske?" Gyada mata kai yayi, hakan ya sa ta yi murmushi tana ɗan kare fuskarta da hijabi. A hankali ya kira sunanta. "Bilkisu." Dago kai ta yi ta ce, "Na'am." "Ƙauyenmu akwai daɗi, sai ma bayan aurenmu mun je can zaki gani. Kina so na kai ki rafi?" Murmushi ta yi ta ɗaga mai kai cike da kunya. Yi ‘yar dariya ya ce, "Shikenan gimbiyar mata, ni na tafi Sabon Gari siyo fentin." Murmushi ta mai ta ce, "A dawo lafiya. In siyo miki ice cream?" A kunyace ta ɗaga kai, dariya ya sake yi ya ce, "Wannan ɗan bakin naki ya iya shan ice cream ko, gimbiyar mata?" Da ɗan gudunta ta juya za ta buɗe ƙofa ta tsaya cak, numfashinta na barazanar barin jikinta. Ganin shi tsaye riƙe da waya yana masa wani irin kallo. Allah kaɗai ya san tun yaushe ya shigo zauren, don daga ita har Isiyaka babu wanda ya lura da shi. Wani irin kallo ya mata kafin ya ma Isiyakan da shi ma ya tsaya turus yana kallon bakon malam. Wani irin dogon tsaki ya ja musu ya ce, "Bunch of village." Ya fita daga zauren ya jingina da mota yana tattaɓa waya. Buɗe ƙofa ta yi jiki a sanye ta shiga cikin gidan nasu ba tare da tama sake waigawa baya ba. Ɗakin Umma ta shiga ta zauna a gefen Rayyana da ke tsince shinkafa tana mai da numfashi, ganin zuciyarta na ta bugawa. Ya kai kusan minti 20 a waje ya ga su malam sun rako su Baba. Idanuwan shi ya sauke akan Bobs, ganin yadda duk jikin shi ya sanyi ya koma kamar mara lafiya lafiya, yasa ya ji duk wani iri. Lalle wannan abu ya shiga ran Popsy sosai. Sallama su malam suka musu, shi kuma ya kalli Abba da yayi wani iri, a hankali ya ce, "Pops, ku tafi, ni an jima zan dawo saboda an yi inviting ɗina zuwa wani induction aure a nan shika." A sanye Abba ya ce, "To sai ka dawo." Ya buɗe mota ya shiga, su Baba Suleiman ma suka shiga, direba ya ja su suka bar wajen. Bin motar yi da kallo kafin ya buɗe ɗayar motar ya shiga ya bar anguwar. Wuraren la'asar Isiyaka ya dawo, bayan ya sauka daga bus ya fara dandarowa layin su. Tunda yake tafiya yake ta kallon wata bakar van da ke faki a gaban wani gida a nan anguwar tasu. Ga dai shi gilashin motan baki ne, don haka baya ganin na ciki. Tafiya ya ci gaba da yi a natse, kamar daga sama ya ga wasu samari uku sun sha gaban shi. Kafin ya yi tunani ko ya ma kawo wani abu a ran shi, ya ga sun fesa mai wani abu kamar turare a fuska. Daga nan kuma bai sake sanin inda kan shi yake ba. Da sassafe wannan bakar van ɗin nan ta yi fakin a bakin layinsu. Aka buɗe ya fito. Yana fitowa van ɗin ya tafi. A hankali ya dinga tafiya har ya karaso gidansu da malam ya ji karo a ƙofar gida ya ce, "Ina ka kwana, Isiyaka?" Murmushi ya kakalo ya ce, "Allah taimaki malam, na je na fentin gidan ne." Kallo malam ya bi shi da shi kafin can ya ce, "Mai ya faru to duk na ganka wani iri?"
Murmushi ya ce, "Allah taimaki malam, ban samu bacci ba ne. Gabaki ɗaya aiki na dinga yi ma gidan jiya." Malam ya murmushi ya ce, "Ayya, to je ka huta, Allah maka albarka." Da amin ya amsa kafin ya wuce ciki. Wasa wasa ba biki ya kan kama, amarya gyara take sha ba kaɗan ba. Mama na yi, Umma na yi, baba na yi. Ta yi wani irin fresh, ta yi bulbul, fatar ta da ke da mungun taushi ya ƙara wani extra taushin. Walawa ma da ta ganta ta ce abubuwan sun ƙara manya. Isiyaka ya samu na sakawa a baki ya bacci. Aiko ta buga mata dindo. Kano. Cikin bacci ya ji Abba na buga mai kafa. Bude ido ya ga Abba ya shirya cikin haɗaɗɗiyar gezina shadda ga uban malam. Malam ya ce, "Je kai wanka, har da kai za mu Zariya bikin Bilkisu. Ka wani kwanta kana bacci, ka san ƙarfe nawa?" Turo baki ya Abba ya tallafe mai ƙeya, a hankali ya miƙe ya shiga bathroom. Fridge har da su washing machine Abba ya sai ma Bilkisu zai ba da as gift. Su mami da kuma Pig Mommy da su ma za su Zaria suka haɗa mata atamfofi da lace. Har da turaruka, duk sun ci gayu sun yi kyau. Kusan minti 20 sannan ya fito fuskar nan a daure. Ya sanya sky blue shadda da ke kyalli tsabagen kyau, ya kafa wata haɗaɗɗiyar hula a ka. Yana tafiya ɗaiɗai sai uban kamshi yake yi. Gaban mota ya shiga, direba ya ja su sai Zaria. Matayen suka fara kaiwa gida, malam ya kira mama ta masa jagora ciki, sannan malam ya mazan jagora zuwa masallacin Juma'an da ke anguwarsu. Bayan an yi sallar Juma'a duk aka natsu a masallaci, wanda malamai da dama abokanan malam sun halarta. Sai kuma Isiyakan da ya kyau ya sha 'yar farar shardar shi ta daidai kuɗi da mutanen shi. Don har baban shi ya zo daga Sokoto. Ga kuma ɗaliban malam, ga su Abba a gefe kusa da malam sai murmushi yake yi. Duk da har cikin ran shi ya so a ce Bilkisu rabon ɗan shi ne. Limami ya riƙe ya kalli baba ya ce, "Ina angon da iyayen shi, kuma tso saboda a ɗaura." Tashi Isiyaka da ke sahu na biyu ya zo gaba, shi dai ayan sai bin shi yake da kallo. Yana wani irin taɓa baki. Microphone ɗin Isiyaka ya karɓa daga hannun limamin ya murmushi ya ce, "Ina da wata 'yar sanarwa ne." Miƙa mai limami ya ce, "Bismillah." Karɓa Isiyaka ya sannan ya gyara tsayuwa ya kalli malam da yayan shi da ma duka mutanen da suka cika masallacin makil. Ya gyara murya sannan ya sake kallon malam da murmushi ke kan fuskar shi ya ce, "Allah gafarta malam, gaskiya ni dai na fasa auren, ba ni son 'yarka Bilkisu. Ka yi haƙuri, ba wai cin mutunci ba ne, amma ba ni son ta ko kaɗan, na fasa auren. Na fasa." Ya ijiye microphone ɗin ya fita daga masallacin ta ƙofar inda liman ke jan sahu. Nan fa masallaci ya katame da surutu, baban Isiyaka ya tashi ya bi yaron da sauri, amma har ya hau mashin ya bar wajen. Wani irin matsiyacin murmushi ayan yayi ya kalli fuskar malam da har wani zufa ke keto mai. Dawowa ya kamar mara lafiya, masu Abba sai baki suke bashi. Hannun Baba Suleiman ya ja, hakan ya sa Baba Suleiman da ke magana ɗago kai ya kalle. Ƙara jan shi, hakan ya sa ya miƙe ya bi shi a baya suka fita waje. Baba Suleiman ya ce, "Wai wani irin iskanci ne wannan? Kana ganin babanta bai da lafiya ne kake jawo ni waje? Ba yanzu za mu tafi ba, leave me." Baba Suleiman ya maganar cikin fushi. Kamar zai mutu don bakin ciki ya dai sai da kanshi ya ce, "Baffa, ni zan aure ta, ka faɗa ma Pops a ɗaura auren da ni. Dama shi yasa na kira ka waje na faɗa ma." Da mungun mamaki Baba Sule ke kallon shi ya ce, "Ka ce me?" Murmushin yaƙi ya ce, "A ɗaura da ni." Da gudu Baba Sule ya juya ya cikin masallacin, shi kuma ya dunkula hannu ya daki iska. "Wallahi zaki ci ubanki ne a hannuna." A zuciya ya shiga masallacin ya hango Baba Sule ina ma Abba magana a kunne. Tashi Abba ya tsaye ya zo inda yake tsaye ya ce, "Son, are you serious?" Murmushi ya ma Abba ya gyaɗa kai. Kama shi Abba ya mai fek a goshi tsabagen farin ciki. Kafin ya juya da sauri ya koma gaban masallacin, ya ɗau mic ya tsaya ya ce, "A saurara jama'a, a saurara." Shiru aka yi duk aka mai da hankali akan Abba. Ya murmushi ya kalli baba ya ce, "Dama mun taɓa zuwa neman maɗana auren Bilkisu. Amma mun yi latti lokacin, to gashi ɗan nawa har yanzu ya ce yana ciki fa. Alfarma muke nema a taimaka mana a ba mu malam." Allahu akbar kawai ake ta yi a masallacin. Malamai na ta kabbara suna cewa malam Allah ya fitar da kai kunya. Wan baba ya kalli malam da ya shiru ya ce, "Ka ba sa Bilkisu tunda dan shi na son ta, kaga mun fita kunya." Murmushi baba ya kalli Abba ya ce, "Na amince kuma na ba ku, Ubangiji Allah ya sanya albarka."
Zo ka ga murna wajen Abba da Baba Suleiman. Kamo shi Abba ya zaunar da shi kusa da shi, nan fa aka gyara zama. Liman ya ɗaura aure tsakanin Ayan Abdulrashid da Bilkisu Abdulbasi a kan sadaki 150,000.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, Za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80.